Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ƙarshen rayuwarmu ya yi kyau. Akwai abubuwa daban-daban da muke kawo su dangane da abin da suka shafi rayuwa da kuma abin da ya shafi ɗabi'an mutane. To akwai sunaye mabambanta waɗanda akan samun matsala akan na sunan namiji da namiji, ko sunan mace da namiji, ko sunan mace da mace. Kaga abun ya kasu kashi uku kenan: namiji da namiji, mace da mace, kuma namiji da mace. A wurin ɗabi'a, abin da ya shafi kamfani ne, abin da ya shafi wasu hanyoyi ne na sadarwa, wata mu'amala ce ake so za a yi, da sunayen da ake so a ɗiba waɗanda sun dace da gurin, tunda su Turawa sukan amfani ne da abin da ya shafi date of birth. So ta nan suke gano cewa eh, wane zai iya aikin kaza. So mu kuwa ina tunanin date of birth ɗin da muke ɗauka ba kawai dai ana amfani da shi ne wurin gano iya shekarun haihuwar mutum kawai. To su kuwa kaga ba iya wannan ba ne. Sai da haka ita ɗabi'a ita ce take hana faɗa. Ina gaya muku, karatun ɗabi'a daban, karatun hanyar neman arziki daban, karatun hanyar auratayya daban, karatun yadda za a yi a zauna, za a zauna ɗin daban. An yi auren, eh, zaman lafiya ne kuma da arziki, amma ga abu kaza. To duka wannan ana gano su ta ɗabi'a ne. Sai haka akwai sunaye da muke so mu shigo da sabon karatu, wanda idan ya kasance za ka yi mamazaja da masu sunan ko kana yi, to amma kuma asarori na shiga. To akwai sunayen Allah da ake amfani da su wurin ƙara adadin suna. Kamar a ce sunan Ibrahim da Abubakar, sai a ce misali Abubakar shine mai gidan Ibrahim. To suna wata ma'amala, sai ya zama ana samun matsaloli na lalacewan kuɗi, gashi kuma an riga an saba mu'amala. To haka kuma in mata ne, tsakanin Amina da Hafsa misali, to su ma akwai yadda ake an ga abu ya zo da akasi, akwai lambobi na sunayen Allah da ake ƙarawa, sai zama mu'amalan za ta yi kyau ko ba za a yi faɗa ba. In ko abu ne wanda aka ga na rashin arziki ne, an riga an yi, to shi kuma akwai yanda za a tara wani adadi a sa cikin sunayen, kaga an hutashe da mutane wurin ba wasu abubuwan dole sai an dinga bi ɗaya bayan ɗaya ba, saboda sunayen mutanen da yawa. Sannan wani alƙarya tamu, Allah ya kawo mana sauƙi da sassauci, Allah ya raba mu da tsanani da muke ciki, wannan ƙunci da muka shiga wanda yake har yanzu dai babu wani labarin sauƙi, sauƙin sai dai na Allah. Dangane da abin da ya shafi tsadar rayuwa da abinci, waɗannan abubuwa duka sai mun ƙara dagewa da roƙon Allah. Yanzu a cikin waɗannan sunaye da za mu kawo karatu next na gaba shine za mu kawo waɗannan sunaye mabambanta. Idan ya zo da irin naka, abu ne cikin sauƙi ga yanda ake. Sai da kamar sabon karatu ne, sai kai ƙoƙari ka buɗe kunnenka don ka ƙaru da yadda za ka yi idan matsalar ta zo maka ka dakatar da ita yadda ba za ta yi yawa ba, ko yadda in ta yi yawa ta ragu, ko yadda in ba a shiga ba a samu sauƙi. To saboda haka yau ga mu da harafin Ashiru. To Ashiru muna da 570. To amma wancan na farko a an baki muna da 70, ga wannan shin mai ruwa, ga ra. To za mu ɗauki ƙananan adadi kowanne. Shi wannan 200 idan mun cire zero a biyu za ta koma, muna ba ta bani. To saboda haka ainun gashi shi ma ya fito, sai ga shin mai ruwa. To saboda haka muna da harufa guda uku. Wannan harufa guda uku na Ashiru, sai mu duba mu gani ɗabi'an akan wane ɗabi'a sunan yake, sannan kuma Ashiru me yake damun shi. Idan ya danganta za mu ɗauki sunan Allah akan ɗabi'a ne, to lallai za mu yi amfani da a wannan sunan Allah wanda ya zo na ƙarshe. A ɗabi'a ba wanda ya kai shi ne rashin nauyi. To idan mai sunan yana addu'a da sunan Allah da yake cikin harafinsa na tsakiya, shine shin mai ruwa. To saboda haka zai zama kamar irin su Bashir za su iya shiga, amma dai za mu dinga kawo shi a suna suna saboda masu sunayen suna da yawa. Sai da kamar Ashiru, to masu suna Ashiru za su ɗauki wannan shin mai ruwa. A wurin ɗabi'a ita ce sikeli mara nauyi. Saboda haka shi wannan shin mai ruwa da adadin wannan ainun da wannan, idan ka haɗa shi zai baka 570. To sai ka ninka sau biyu, zai baka 1100 da ƙwara 40.
Sai da haka wannan sunan Allah ya Shakuru, sai ka ɗauki shin mai ruwan nan ya zama ya Shakuru kenan. To saboda haka wannan adadi za ka yi shi 1000, za ku yi shi 1140. To saboda haka wannan kenan. Sannan bayan haka kuma idan za ka koma ta fannin daraja ne, kana so ka ɗauko daraja ta ɗabi'u, to kaga wannan duka gabaki ɗaya a cikin sunayenka masu suna Ashiru, to a gurin daraja kuma baɗin tafi kowanne harafi girman daraja. To idan kuma ta fannin ba za ka koma, kana so shi kuma Allah ya kawo ma hanyoyi ko kuma wani abu tsakaninka da Ubangijinka, wani abu ne ma nauyi, wani abu ne da ya shafe ka can sirrinka ne, to sai ka ɗauki Badi'u ɗin nan, shi kuma ka ɗauki ya Baduhu ne. To saboda haka wannan ya Baduhu, masu wannan suna za su iya amfani da ita wurin jawo abu. Amma abin da ya shafi abin da kake yake nauyi kamar addu'a ko wani abu, shi kuma ya Shakuru ne. Za a iya ɗaukan ya Baduhu, ya Shakuru. To zan haka wannan masu suna, Allah ya bada ikon yi, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya raba mu da hauɗin rayuwa. Sai kun ji mu karatu na gaba insha Allah.